Ne akwai MD na Kantin Kwari, shi ma ɗan wannan kwamiti ne. Akwai Honorable Musa Alikatako, shi ma ɗan kwamitin yaɗa labarai ne. Wannan su ne kaɗan daga cikin waɗanda shi mai girma PRO ya manta bai ambace su a wajen wannan taro ba. Ina son in ƙara jan hankali cewa masu girma 'yan majalisa na tarayya, a cikin 24, guda tara daga cikin wanda da suke Kwankwasiya, a yanzu sun dawo, sun biyo layi na gaskiya, sun biyo layin jam'iyyar APC tare da mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabiru Yusuf. Muna muku maraba da zuwa wannan waje. Ɗazu lokacin da mai girma majority leader, Honorable Lawal Hussein Dala, ya shigo wannan waje, a daidai lokacin da ya shigo an sa waƙar mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wato sai na ga yana rausayawa, har DG na press, Malam Sunusi Bature Dawakin Tofa, yana ƙoƙarin nuna wa 'yan jarida cewa ku duba fa ku gani, ku san cewa fa 'yan majalisun nan da gaske suke yi, sun shigo jam'iyyar APC da gaske, kuma suna tare da mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ga ma shugaban masu rinjaye yana rausayawa ana sa waƙar Omologo. Sai da aka DJ, ka sake sa mun waƙar nan ta Omologon nan, wataƙila za ku ga cewa Honorable Lawal Hussein Dala ya sake tashi, ya sake rausayawa. Bari in gani ko za ku tabbatar da haka. Wani sai ku miƙe ko da biyu masa, shi kuma na san zai rasa. Sai da haka ka ci gaba da sa waƙa, DJ. Yawa. A wannan da
Olórí tuwe, olórí tusa, Bola Asiwaju.
Akwai mai girma Deputy Gwamna na jihar Yobe, Honorable Idi Barde Gubana, ina son shaida maka cewa ka gaya wa mai girma gwamna cewa mu a jihar Kano mun karɓi umarninsa tun yana shugaban jam'iyya na riko, ya gaya mana cewa mu bi APC, to mun karɓa. Ga gwamnanmu ya dawo, ya biyo, ya karɓi jam'iyyar APC. Allah Ubangiji ya saka muku da Mun gode da ya turo ka ka wakilce shi a wajen wannan taro. Muna maka barka da zuwa, Allah ya saka da alheri. Mai girma Deputy Gwamna na jihar Katsina, muna son mu gaya maka, ka gaya wa mai girma gwamna cewa jihar Kano a yanzu ta daina yadda a barta a baya, ta shigo gwamnatin tsakiya kamar yadda kuke ta huɗuba da mai girma gwamna. To mai girma gwamna ya ce ya karɓi shawarar kuma aminai makusanta, ya yarda, ya biyo, ya shigo jam'iyyar APC tare da 'yan majalisa na jiha. A yanzu a cikin 'yan majalisa guda 40 da muke da su a Kano, guda 38 na jam'iyyar APC ne. Bayan wannan, ina son in gaya muku a cikin 'yan majalisar tarayya guda 24, a yanzu muna da 'yan majalisar tarayya guda 18 gaba ɗaya suna tare da jam'iyyar APC gaba ɗaya. A wannan tafiya da mawallafanmu na jam'iyya wanda da muke a ranar juna da su, yau mun zo muna tare, muna aiki tare, muna aiki akan nasarar jam'iyyar APC a jihar Kano. Muna son mu ga cewa insha Allah mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe a jihar Kano, ya ci zaɓe a tarayyar Najeriya insha Allah. Ina son wa mutane a cikin cewa mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa yana jihar Kano. A jiya ya je Dawakin Kudu, ya je ya gabatar da program na ba da tallafi ga 'ya'yan jam'iyya, ya kuma karɓi jam'iyyar Kwankwasiyya wanda da ba su biyo mai girma gwamna ba, amma saboda ƙoƙari na Honorable Mustapha Bala Mai Gidan Ruwa, mai girma chief of staff na shugaban jam'iyya na ƙasa, ya karɓi mutum 4,000 da wani abu a jam'iyyar APC. Kuma insha Allah rabbi za mu tabbatar da cewa mun ci zaɓe. Gwamna Abba Kabir Yusuf da 'yan majalisunmu guda 40 da sanatocinmu guda uku da 'yan majalisa na tarayya 24 sun ci zaɓe insha Allah. Ni a municipal ina da zaɓe na ɗan majalisar dokoki na jiha ranar 21 ga wata. In Allah ya yarda, ina son in shaida muku cewa wannan ne za mu fara ganin alama, za mu fara tabbatarwa da cewa Nabil Sarki Aliyu ɗan marigayi tsohon ɗan majalisar mu na jiha ya ci zaɓe a jam'iyyar APC a jihar Kano, Allah ya yarda. Haka ɗan majalisar mu na jiha na ƙaramar hukumar Ungogo, Halifa Aminu Sa'ad, insha Allah shi ma zai ci wannan zaɓe. Wannan ne zai nuna muku cewa gwamna ya shigo da kafar dama. Ina son ƙara jaddada al'umma cewa mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf ya shigo jam'iyyar APC da zuciya ɗaya. Kuma abin da yake cewa jihar Kano a wajensa ita ce farko, ba wani mutum ba. Jihar Kano ita ce farko, ba wani mutum ba. Jihar Kano ita ce farko a wajen gwamna, ba wani mutum ba. Saboda haka me ya kishinsa, me ya ma'anarsa, me ya burinsa, me abin da ya sa a gaba shine ya janyo alkhairi daga gwamnatin tsakiya zuwa gwamnatin jihar Kano domin a al'umma aiki, jihar Kano ta ci gaba, al'ummar jihar Kano su ci gaba. Don haka ya dawo jam'iyyar APC. Mun kuma 'yan jam'iyya muka ce mun karɓa jam'iyyar APC, Abba Kabiru Yusuf gida